Magana mafi inganci, akwai ƙabli da ba'adi a cikin sallan nafila, ba kawai tarawihi ba, dukkan sallan nafila. Idan muka duba Majmu'un Fatawa na Fadilatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai, a volume na 14, kusan gabaki ɗaya ya karkata ne mafiya yawa kan al'amarin da ya shafi ainihin yadda ake gyaran sallah. So a volume na 14, a namba na 68 da 69, ya yi magana akan yin ainihin sujudu sahawi a cikin sallar nafila, cewa ana yi. Wasu malamai suna ga ba a yi, kamar Muhammad bin Sirin, Allah ya masa rahama, daga cikin magabata, amma waɗannan su ne kaɗan. Abinda jumhur suka dabi shine akwai sallah ta rafkanuwa wanda muke cewa qabiliya ko ba'adiyya a cikin sallan farilla da a sallan nafila. Dalili kuma, malamai sun ɗauki umumin hadisi da kuma ayyukan magabata. Umumin hadisi, akwai hadisi a cikin Sahih Muslim da ya ce: "Idza nasiya ahadukum falyasjud sajadataini." Idan ɗayan ku yayi mantuwa, wa fi riwayatin "Idza nasiya ahadukum fi sala falyasjud sajadataini." Idan ɗayan ku yayi mantuwa a sallah, to zai yi sujada guda biyu ne. Da kabli da ba'adi duka sujada biyu ne. Wannan hadisin iya Sahihu Muslim, hadisi ne na 402, cewa ana yin sujada guda biyu ne. Baya ga wannan ƙarin hujja, idan muka duba cikin Aljami as-Sahih al-Musnad min hadisi Rasulullah wa sunanihi wa ayyamihi, al-ma'ruf bi Sahih al-Bukhari, Imam al-Bukhari Abu Abdullah rahmatullahi alai ya buɗe babi mai zaman kansa da ke bayyana cewa ana sujudu sahawi a farilla da nafila, cewa babu sujudu sahawi fil farida wa tatawwu, wato babin da ke bayyana ana yin sujadar rafkanuwa a sallan farilla da kuma sallan tatawwu'i. A wannan babi har ya kawo cewa Abdullahi ibn Abbasin radiyallahu anhu ya yi sallar rafkanuwa, sujadar rafkanuwa a cikin wutiri da ya samu kuskure. Da ya kuskure a wutiri sai ya sallah na me? Na sahau. Kaga wannan sujada na sahau, kaga wannan yake bayyana mana cewa hatta sahabbai sun aikata. Ibnu Hajar rahmatullahi alaihi da ya zo farkon babin a cikin Fathul Bari, Ibnu Hajar al-Asqalani rahmatullahi alaihi sai ya ce wannan asar na Ibnu Abbas isnadinsa ingantacce ne. So waɗannan kaɗan daga cikin dalilai ne da ke bayyana cewa ana yin sallah ta kabli ko ta ba'adi a cikin nafila da a cikin farilla. Ana sole, ana sujjadan kabli ko ba'adi, ana sujjadan kabli ko ba'adi a cikin farilla da a nafila. Ana sujjada na sahau kenan ko, wato sujjada ta mantuwa ko rafkanuwa, kamar yadda malaman fiqh ke faɗa. Ana yi a farilla, ana yi a nafila, don umumin hadisi da kuma aiki na sahabbai da ya bayyana haka radiyallahu anhum. Fiyayyen halitta da kansa ya taɓa yin as-sahawu a sallah ai. Akwai hadisai da dama, daga ciki ga hadisi na Bukhari, hadisi na 440, cewa shi ma ta kama shi, fiyayyen halitta da kansa kuma yayi wannan sujada ta rafkanuwa da ake yi. Ga wanda ke neman ƙarin ilimi sosai akan hukunce-hukuncen rafkanuwa a sallah, ina ba shi shawari ya nemi wannan Majmu'un Fatawa na Ibnu Uthaymin rahimahullah. A wannan mujalladi din na 14, ka duba tun daga kaman shafi na 14, daga farko farkonsa zuwa shafi na 17, yayi gamsasshen bayani akan yadda ake sujada ta rafkanuwa, wanda akwai wuraren da muke dacewa, akwai kuma wuraren da har ga Allah ana dan yin kurakure akan yadda ake yi. Don abin da ke kawo rafkanuwa ya ce guda uku ne: ko ƙari a sallah, ko ragi a sallah, ko kokwanto a sallah. Ƙari ko ragi ko kokwanto. Ƙarin nan mutum ya ƙara kamar raka'a ɗaya. Ragi ɗin nan, misali mutum ya manta kamar ruku'i. Idan mutum ya yi raka'a yana azahar, sai manta ruku'i, sai ya sujada ɗaya, sai tuna bai yi ruku'i ba, ya zai? Na'am, sai ya koma yi me? To irin wuraren da suke bukatan gyaran kenan. Idan ka manta wani abu a cikin raka'ar, matuƙar baka kammala ba, abin da ya fi tabbata shine ka dawo daga baya zuwa inda ka maimaita, ka sake, sai ka wuce gaba. In ka kulla raka'a ta biyu ka wuce wannan, to a nan ne hukuncin yake canja. Sai dai tambayar da aka mini ba wannan ba ne. Shine an tambaye ni ya halatta a yi. Dalilin sun bayyana ana sujadar rafkanuwa a sallan nafila kamar yadda ake a cikin sallan farilla. Ku banni a wurin wancan, ba a tambayan ba, ba zan shiga ba.